Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan iyalan manzon Allah. Qala al-mu'allif rahimahullah, mai littafi ya ce, wa arif fadl al-ansari, wajibi ne ka san falalar al-ansar, sahabban manzon Allah, wajibi ne. Wa wasiyyata rasulillahi fihim, kuma wajibi ne ka san wasiyar da manzon Allah ya yi game da al'ansar. Mun yi magana akan wannan matsalar a baya. Sai ya ce, wa alin rasuli, kuma wajibi ne ka san falalar iyalan manzon Allah. Wato wajibi ne ka san iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan aka samu bambanci ta wajen kofin wasu littafan. A wani littafin zaka ga an rubuta falatan sahum, a wani littafin kuma falata subbuhum. Idan aka ce falatan sahum, kada ka manta su, kamar yadda kake sanin iyalan gidanka, haka ya kamata ka san iyalan gidan manzon Allah. Wato wannan yasa malamai suke cewa kar ka yadda ka gama rayuwarka a gidanka babu wani mai suna wani daga cikin iyalan manzon Allah. A gidanka a samu sunar wata daga cikin matan annabi, a samu sunar wani daga cikin yaran manzon Allah. Ya kamata wato ka san iyalan annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinka na musulmi, matuƙar kana aqidar Ahlus sunna. Wannan shine bayanin al-Imam al-Barbahari. Ya ce wa'arif fadlal ansari, sai yayi adafi wa alir rasuli, yana nufin wa'arif fadla alir rasuli, wajibi ne ka san falalar iyalan manzon Allah. Da farko sai ya ce ka san iyalan su kansu, falatan sahun, kar ka manta su, a wani littafin kenan. Amma kamar a wannan littafin da muke riƙe da shi, ya ce fala tasubbuhum, kar ka zage su. Allah ka tsare mu. Wa'arif fadlahum, kuma ka san falalar iyalan manzo, wa karamatihim, da martabobi da suke da shi. Wa jiranuhu min ahlil Madina, da makwabtar annabi daga cikin mazaunan Madina waɗanda ba almuhajiruna ba kuma ba al'ansar ba. Fa'arif fadlahum, lallai ne ka san falalarsu. Allah ka samu iya. Da wannan matsala, kamar yadda muka sani, shi al-Imam al-Barbahari yana bayani ne a dunkule, don haka muke ƙoƙarin gabatar da sharhi kan abin da ya faɗa. Abubuwa guda biyar ne ita wannan matsala take ɗauke da bayani a kai, abubuwa guda biyar. Abu na farko, da larabci, domin idan kana duba alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah, za ka ga iyalan annabi sallallahu alaihi wasallam bayaninsu ya zo da kalmomi guda biyu. A wani wuri za a ce musu Ahlul Baiti, a wani wuri kuma za ka ga an sa alur rasuli, wato yakan zo da alu mai alhamza, kuma yakan zo da ahlu mai ha'un. To shin waɗannan kalmomi guda biyu duka ma'anarsu guda ce? Idan ka dubi bayanin shi al-Imam al-Barbahari ya kawo kalmar alur rasuli ba ahlur rasuli ba. Akwai bambanci tsakanin al'ahlu da kuma al'alu, domin za ka samu cikin Alƙur'ani, za ka samu cikin hadisan manzon Allah. Akan danganta iyalan annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan kalmomi guda biyu, ko dai a kira su Ahlul Baiti da ha'un, ko a kira su alu maimakon ahlu, kamar yadda ya amfani da wannan kalmar a nan. Misali a littafin Lisanul Arab, domin malamai sun yi ta ƙoƙarin su nuna bambanci da ke tsakanin waɗannan kalmomi guda biyu ɗin, al'ahlu da kuma al'alu. Ibn Manzur a mujallar na 11 shafi na 29 yana daga cikin malaman da suke ganin waɗannan kalmomin ma'anarsu guda ne.
Inda kaga an sanya alu da inda kaga aka saka al'ahlu, duk ma'anarsu ɗaya ce. Yana cewa wa alur rajuli ahluhu. Idan aka ce iyalan mutum, ana nufin ahluhu, don haka duk ma'anar guda ce. Akan ce alullahi, alu rasulihi, iyalan Allah, iyalan manzon Allah. To sai ya ce auliya'uhu, wannan ana nufin waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala. Inda ka ji an ce iyalan Allah, ana nufin waliyan Allah, majibantar Allah subhanahu wa ta'ala. To haka nan Ibn al-Asir, shekararsa 837 rabuwansa da duniya, rahimahullah. Ga littafinsa an nihayatu fi garibil hadis, ga juz'i da farko, shafi na 192. Ibn al-Asir ya ce waqtulifa fi alin nabi. A nan akwai saɓani da aka samu game da kalma ta alu idan an jingina ta ga Annabi Muhammad. Yayin dai tabbata ba iyalansa kaɗai ake nufi ba, domin kalmar ahlu tana karkatawa ga iyalanka, matanka, amma idan aka ce alu, to faɗinsa ya fi na al'ahlu. To don haka yasa aka samu saɓanin fahimta, domin kalmomi ne na Larabci, kuma waɗannan kalmomi sun zo ta hadisan Annabi Muhammad, sun zo ta ayoyin Alƙur'ani. Wanne ne ake nufi a nan? Shi ne ce idan harshen Larabci ne, wa huwa fi lugati ya kawo alal jami'. Idan aka ce alur rasuli, kamar yadda al-Imam al-Barbahari ya kawo, bai takaita ga matar manzon Allah ba, bai tsaya ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ana nufin auliya'u rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ladi fal aksar ala annahum fi ahli baitihi. Iyalan gidan Annabi su ne galibi idan an kira kalmar al'alu, to tana takaitawa kansu, wanda shine fahimtar al-Imam Shafi'i, Allah ya mishi rahma. Amma da Larabci kalma ta'alu tana da faɗi, saboda haka yasa ake kiran iyalan Allah sai a danganta alullahi, iyalan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa alur rajuli aidan atba'uhu. Da Larabci akan ce ma mabiyan mutum aluhu, saboda haka idan aka ce alur rasuli, ana nufin mabiyan manzon Allah. Me dalili? Domin idan ka dubi Alkur'ani zaka gani inda Allah yake magana game da Fir'auna: adkhilu ala fir'auna ashaddal azabi. Iyalan Fir'auna sun shiga mafi tsananin azaba. A wata ayar kuma: wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa agraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. A lokacin da muka raba kogin Masar, muka tserar da ku banu Isra'ila, sai muka nutsar da iyalan Fir'auna, wa antum tanzuruna, kuna kallo. To a nan iyalan Fir'auna ana nufin matan Fir'auna da yaran Fir'auna? La, mabiyan Fir'auna. Su kaga alu ya taho da ma'anar mabiya. Saboda haka akwai masu ganin idan aka ce alur rasuli, ana nufin mabiyan manzon Allah, mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da babu dangantakar jini a tsakani. Domin da Larabci kalma ta al'alu tana ɗaukan ma'anar mabiya. Kuma wannan ya zo cikin Maqayisul Luga, mujallar na farko, shafi na 150. Al-Imam al-Khalil bin Ahmad al-Farahidi, masana na harshen Larabci na farko, Al-Khalil bin Ahmad al-Farahidi, shekarunsa 273 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahama, ya ce ahlur rajuli zaujuhu. Da Larabci idan aka ce ahlu mai ha'un, to yana ɗaukan matarka. Shi sa akan ce at-ta'ahulu ma'anarsa at-tazawwuj. Ahlur rajuli akhassu nasu bihi. Kamar yadda alu take ɗaukan ma'ana mai faɗi, haka nan ita ma al'ahlu tana ɗaukan ma'ana mai faɗi. Wannan duka bayani ne na masanan harshen Larabci na farko. Kamar misali al-Imam Khalil bin Ahmad shine wanda ake danganta ilimin nahawu da ilimin al'arud, ilimi da aka ya shafi Larabci, yana cikin waɗanda suka fara tsarawa a tarihin duniya gaba ɗayanta. Saboda aka yi sa Akan nemi fahimtar ire-iren waɗannan malamai don a gane matsayin wata kalma da ta zo a cikin Alkur'ani ko a hadisin manzon Allah. To kamar yadda akan ce alu Muhammadin, mabiyan Annabi Muhammad, haka nan kuma akan ce ahlu Muhammadin, mabiyan manzon Allah da Larabci. Akan ce ahlul Islam. In an ce ahlul Islam, ai ana nufin mabiyan addinin Musulunci, man yadinu bihi. Saboda haka yadda kalmar alu take da faɗi, haka nan kalmar al'ahlu tana da faɗi. Idan aka ce alu Muhammadin, iyalan manzon Allah, yana iya ɗaukan mabiyan manzon Allah. Hakanan idan aka ce ahlu Muhammadin, yana iya ɗaukan mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don ni haka yasa amma cikin malamai akwai waɗanda suke ganin idan aka ce Ahlul Baiti, ahlu Muhammadin ko alu Muhammadin, bai tsaya ga iyalan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Misali a nan shine tarihin Annabi Nuhu alaihi salam. A lokacin da za a yi ruwan tufan, Allah Maɗaukaki ya ce ma Annabi Nuhu, ka gama ƙera jirgi? Eh. Tahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka. Ka ɗebi duk wata halitta, a samu miji da mata ka sa a wannan jirgin. Sai ya ce wa ahlaka, da iyalanka, in ji Allah. Illa man sabaqa alaihi alqawl, sai dai wanda kalma ta riga ta gabata, kalmar halaka akan shi. Annabi Nuhu alaihi salam yayi abin da Allah ya masa umarni, ana gama ruwan tsufa na ɗansa ya halaka. Sai ce, to Allah, kai ka ce in sa iyalaina a cikin jirgi. Rabbi inna ibni min ahli, ai ɗana yana cikin iyalaina ko? Inna ibni min ahli. Sai Allah ya ce laisa min ahlika, ɗanka baya cikin iyalanka. Me Allah yake nufi? Kaga shi Annabi Nuhu alaihi salam ya ɗauka al'ahlu mutanen gidan, matanka, yaranka, waɗanda ke zama a gidan. Shi kuma Allah idan ya ce al'ahlu yana nufin mabiyan Annabi Nuhu. Saboda haka abin da Allah yake nufi da laisa min ahlika, laisa min ahli dinika, ko kuma ma'anahu annahu laisa min ahlika alladhi amarnaka bi hamlihim ma'aka. Domin kalmar tana iya ɗaukan iyalan Annabi Nuhu ɗin, kuma tana iya ɗaukan mabiyan Annabi Nuhu. Domin ai da Allah Maɗaukaki ya ce ka sa iyalanka a jirgin, sai Allah ya mai togiya, illa man sabaqa alaihi alqawlu. So kaga har yanzu dai iyalan ana nufin mutanen gidan Annabi Nuhu, amma ba duka ba ne. Ta yiwu Annabi Nuhu alaihi salam bai gane wannan togiya da aka yi mai ba, bai fahimta ba. Allah ya ce sai fa wanda kalmar halaka ta riga ta wajaba a kansa, wannan kar ka sa shi a jirgi, ko ka sa ma zai halaka. Domin haka yasa malamai suke kafa hujja da cewar Annabi Nuhu alaihi salam a wannan lokaci ya ɗauka da Allah Maɗaukaki ya ce ya saka iyalansa, ya ɗauka kamar iyalansa ma zai tsira. To sai ya zamanto abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ba hakan ba ne. Domin haka idan aka ce iyalanka, babu shakka ɗan Annabi Nuhu ne alaihi salam, wajibi ne musulmi ya tabbatar da wannan. Domin ya zo cikin fassarar Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. Kana ibnuhu min sulbihi walakinahu lam yakun mu'minan. Annabi Abdullahi bin Abbas ya ce yaron Annabi Nuhu ne, babu shakka shi ya haife shi, so amma kuma ba mumini ba ne, wato bai yi imani ba. Saboda haka da Allah Maɗaukaki ya ce laisa min ahlika, ba wai ana nufin matarsa zina ta yi ta haifi yaron ba. Abdullahi bin Abbas ya ce ma bagat imra'atu nabiyyin qattu, ba a taɓa samun matar annabin Allah da ta yi karuwanci ba ko ta yi zina, ba a taɓa samu ba. To amma shi imani kyauta ce ta Allah, shi yasa Allah ya mana misalai a cikin Alkur'ani. Za ga wannan annabin ya rasa mahaifi, wancan annabin ya rasa ɗa, wancan annabin ya rasa mata. Me dalili? Saboda Allah ya sa mana misalai a cikin Alkur'ani mu gane idan irin hakan ya same mu ba ƙiyayyar Allah ba ce, hikima ce ta Allah, saboda ladanka yayi yawa.
Domin addu'arka za ta yi yawa, bakin cikinka zai yawa, damuwarka za ta yi yawa, ladanka sai yawa. Abin da ya faru kenan. Tunda Allah ke ce ma Annabi Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka iya shiryar da wanda ka so, Allah ke shiryar da wanda ya kaddara tun farko. So amma a haka din ana samun tsira. Wannan ya zo cikin fatawar Lajna, mujallar na 3, shafi na 270. Inna Allah akhbara an rasulihi Nuhin alaihi salam annahu sa'alahu ta'ala an yunjiza lahu wa'dahu iyyahu bi najati waladihi. Allah ya ba mu labari, Annabi Nuhu ya roki Allah ya tabbatar masa alkawarin da ya mishi cewa yaransa za su tsira. Sai Allah maɗaukaki ya mar bayani cewa kalmar al'ahlu a nan ba wai tana nufin iyalinsa ba ne, gefen mabiyansa ne masu imani. Ar-Ragibul Asfahani, shekararsa 941 rabuwansa da duniya, yana shi ne wanda ya rubuta Al-Mufradatu fi Garibil Qur'an, wanda littafi ne mai kima, yana fassara kalmomi da suke zuwa cikin Alqur'ani, shafi na 29 ya ce ahlur rajuli man yajma'uhu wa iyahum nasabun aw dinun aw ma yajri majrahuma min sana'atin wa baitin wa baladi. Da Larabci asali idan aka ce al'ahlu, iyalin mutum, Balarabe idan ya ce iyalanka yana iya nufin matanka, yana iya nufin wanda gida ɗaya ya haɗa ku, yana iya nufin wanda addini ya haɗa ku, yana iya nufin wanda dangantaka ta haɗa ku, tana yiwuwa ta sana'a ko zama a gari guda ko a gida ɗaya. Balarabe yana iya kiran al'ahlu ya danganta gare ka. Saboda haka kalma ta al'ahlu tana da faɗi. Fa ahlur rajuli fil asli man yajma'uhu wa iyyahum nasabun. Ma asali idan aka ce al'ahlu, to ya taƙaita ga waɗanda dangantaka ta haɗa ku. Wa tu'urifa fi usratin nabi sallallahu alaihi wasallam mutlaqan idza qila Ahlul Baiti. Idan aka ce Ahlul Baiti, wanda ya zo cikin Alqur'ani, Allah yana magana akan Ahlul Baiti, wanda ya zo a Suratul Ahzab aya ta 33: wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Nan kaga kai tsaye Allah yana magana ne game da matan manzon Allah, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ya aka gane? Saboda ai lamirin da ya taho cikin ayan sai ya tabbatar da mata ake magana. Wa qarna fi buyutikunna, wannan magana ce da mata ko? Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, ku tabbata a cikin gidajenku, ku tabbata a ɗakunanku. Wannan yasa ake cewa darajar mace baya kai makura sai ta tabbata a ɗakinta, kamar yadda ya zo cikin bayanin manzon Allah, in dai mace tana son ta kusanci Allah, to babu shakka babu inda take samun kusantar Allah kamar tabbatan ta a cikin ɗakinta. Domin haka yasa sallar mace a ɗaki ya fi daraja a kan sallar ta a masallacin manzon Allah. Wannan babu ko shakka a kai. Ce to amma ba an hana fitan ba ne. Da farko dai Allah ya bayyana mafi darajar yanayi wanda mace take samu a rayuwa shine mai zama a ɗaki, sai ya fara da shi. To sannan sai ya kawo maganar fitan, ba a hana ba, sai dai mai la tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Idan fitar ta kama za a yi, to kar a yi fita irin ta jahiliyyar farko. Ashe kaga fitan yana da ƙa'ida kafin wannan fita ta samu dacewa da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukake cewa aqimna salata, aqimna magana ne da mata, ku riƙa tsaye da sallah, wa atina zakata, ku riƙa ba da zakka, wa ati'na Allah wa rasulahu, ku yi biyayya ga Allah da manzonsa. Sai Allah Maɗaukaki yayi ta'aqibi, yana tabbatar da hikimar da ta sa Yayi waɗannan dokoki a kansu. Innama yuridu Allahu liyuzhiba ankumur rijisa ahlal baiti. Me yasa Allah ya wannan doka a kanku? Allah yana nufin ya kawar da ƙazanta ne gare ku. Sai ya ce ya ku mutanen gida, wa yutahhirakum tathira. Nan kuma sai Allah ya kawo lamiri na maza a ƙarshe. Wato Allah maɗaukaki yana nufin ya tsarkake ku makuran tsarkakewa. Idan aka ce Ahlul Baiti, to matakin farko akan ɗauka su ne matan manzon Allah. To a taƙaice abu na farko da ya kamata mu sani game da kalmomi guda biyu ɗin nan, al'ahlu da al'alu, a larabci duk ma'anarsu ɗaya ne, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Manzur. Sannan ma'anar tana da faɗi, ma'anar tana da faɗi kamar yadda malamai masana harshen larabci suka tabbatar, misali cikin bayanai da muka gabatar. Kalma ta al'ahlu da alu, a ce Ahlul Baiti ko a ce alun nabiyyi, ma'ana ce mai faɗi. Abu na biyu, al'imamul Barbahari ya ce wajibi ne musan darajar iyalan manzon Allah. To takamaimai suwaye kenan ake nufi da iyalan manzon Allah? Tunda kaga dai kalmar tana da faɗi, amma a nan me ake nufi? Suwaye ake nufi da Ahlul Baiti, iyalan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda yake zama wajibi akan musulmi ya san su, ya daraja su? Ya zo cikin bayanin al-Imam al-Hassan bin Abdullahi al-Askari mai littafin Mu'jamul Furuq al-Lugawiyya, shekararsa 1048 da rasuwa a yau. Wannan malami ya yi wata hikima, littafinsa Mu'jamul Furuq littafi ne da ya rubuta saboda bambanta wasu kalmomi waɗanda suka zo a cikin Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah. Za ka gan su kai tsaye kamar ma'ana ɗaya ce, amma alhali akwai bambanci. Ya rubuta littafi musamman a kai. Littafinsa yana da muhimmanci. Ya yi magana akan bambancin kalmomi guda biyu ɗin nan a shafi na 335, alfarku bainal ahli wal ali, bambanci tsakanin al'ahlu da kuma al'alu. Ya ba da misali da bayanin Muhammad bin Yazid al-Mubarridu, imamun nahwi, wani malami jagoran ilimin nahawu, shekararsa 1157 rabuwansa da duniya. Yana cewa inna aslal ali al'ahlu. Wannan malami ya ce waɗannan kalmomi guda biyun duk ma'ana ɗaya ce, asalin aluma al'ahlu ne. Wato magana tana da ɗan tsawo, illa dai a taƙaice ya kamata mu sani da al'alu da al'ahlu ma'anarsu guda ne. Wannan shine abin da da yawa malamai suke tabbatarwa. To amma tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan Ahlul Baiti a cikin Alƙur'ani, sannan kuma ai ko a salati da muke ga manzon Allah akwai kalma ta al'alu. Kai da kake salatin nan, ai akwai buƙatar ka san waye kake masalati. Kana cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali, ko? To su waye al'alun nan da kake ta yi musu addu'a? Ya kamata a ce ka sani. Don haka yasa malaman sunna sun yi ta ƙoƙari su tabbatar da suwaye iyalan manzon Allah, domin a larabci an san dai kalmar tana da faɗi, babu shakka. To amma akwai waɗanda shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi idan ya ce mu yi salati ga iyalansa. Suwaye iyalan nasa da yake cewa mu yi salati gare su? Sannan kuma da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan Ahlul Baiti, yana da kyau mu san suwaye. Malamai sun yi ta ƙoƙari na ganin cewa sun tabbatar da bambancin da ke tsakani. Idan aka ce ana salati ga Annabi Muhammad da kuma iyalansa, ta suwaye iyalan? Ibn Taymiyyah a littafin Minhaj Sunnatin Nabawiyya a mujallar na 7 shafi na 76, malamin ya ce wa qad tanaza'an nasu fi ali Muhammadin. Babu shakka malaman sunna sun samu saɓanin fahimta, shin suwaye iyalan Annabi Muhammad? Malaman sunna tun daga farko an samu saɓani. Me dalilin saɓanin?
Saboda wancan bayanin da ya gabata, domin asali kalmar a Larabci tun kafin zuwan Annabi Muhammad, Larabawa sun san kalmar al'ahlu da al'alu, kuma akwai fahimtar da suke ma wannan kalma. Kalmar tana da faɗin gaske. Don haka in wani malami ya ce maka iyalan Annabi su ne musulmai gaba ɗaya, yana da hujja, saboda kalmar tana ɗaukan wannan ma'ana. Yanzu misali ta Alƙur'ani da muka karanta, Allah ya hallaka iyalan Fir'auna, ana nufin mabiyan Fir'auna. Wa agraqna ala fir'auna, ai ba wai matan Fir'auna da yaran Fir'auna su ake nufi ba, ana nufin atba'u fir'auna, mabiyan Fir'auna. Domin haka yasa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi salati gare shi, mu yi salati ga iyalansa, to dole a samu saɓanin fahimta, saboda asalin kalmar tana da faɗi. Man hum? Fahimta ta farko, hum ummatuhu. An samu malamai da suke cewa in kai salati Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, kana nufin wa ala ummati Muhammadin. Idan ka ce Allah ka yi salati ga Muhammad da iyalan Muhammad, akwai malaman da ke cewa kana cewa Allah ka yi salati ga Muhammad da duka al'ummar Annabi Muhammad. Me dalili? Saboda kalmar al'alu tana ɗaukan ma'anar al'umma. Wa hadha qawlu ta'ifatin min ashabi Malik wa Ahmad. Zaka iya cewa kai wannan fahimta tana da rauni. Ina al-Imam Malik fahimta sa kenan. Kaga babban malami ne al-Imam Malik, al-Imam Ahmad bin Hanbal, waɗannan jigogi ta sashin fahimtar fiqh, idan ana maganar masana aka kawo su, to dole sai ka sallama. To wannan fahimtar su ce, kuma ba su kadai ba. Ibn Taymiyya yake cewa wa gairihim, akwai wasu malaman ma da suke da wannan fahimta. Saboda haka idan aka ce iyalan Annabi su ne mabiyan manzon Allah, ai in ka ɗauki ma misali da labarin Annabi Nuhu da muka kawo, shi Annabi Nuhu ya ɗauka ɗansa yana cikin alkawarin Allah, sai Allah ya ce laisa min ahlika. Kaga kenan laisa min ahli dinika, yana nufin ɗanka ɗin nan baya cikin masu bin addininka. So ashe kaga kenan mai bin annabin Allah yana cikin iyalan annabin Allah. Allah ya samu gane. Sai na biyu, fahimta ta biyu, aka samu malamai waɗanda fahimtar nasu tana kusa da wancan, suka ce almuttaquna min ummatihi, babu shakka al'ummar Annabi ana iya ce musu ahaluhu, amma ai ba kowaye cikin al'ummar Annabi yake tabbata cikin masoyan manzon Allah ba. Saboda haka idan aka yi salati, to wannan salati ya shafi masu tsoron Allah cikin mabiyan manzon Allah, wato almuttaquna min ummati Muhammadin, masu kiyaye Allah cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Har ma suna kafa hujja da wani hadisi wanda aka ce alu Muhammadin kullu mu'minin taqiyyin, iyalan Annabi shine duk wani mumini mai kiyaye Allah, duk wani mumini mai kiyaye Allah yana cikin iyalan Annabi. An samu wannan hadisi yana cikin riwaya ta al-Imam al-Khallal, ya zuwa Tammam fil Fawaid lahu. Ibn Taymiyyah ya ce wa qad ihtajja bihi ta'ifatu min ashabi Ahmad wa ghairihim. Akwai manyan masana daga cikin mabiyan al-Imam Ahmad waɗanda suke kafa hujja da wannan hadisi, amma hadisin akwai malaman hadisi da yawa da suke cewa mawdu'un ne, hadisin kirkira ne, hadisin mai rauni ne, babu shakka bai inganta ba. Idan aka ce iyalan Annabi su ne dukkan wani mumini mai kiyaye Allah, wannan hadisin bai inganta ba. Yana da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 12. Don haka yasa sufaye gaba ɗaya suna da wannan fahimtar. Sufaye suna cewa inna ala Muhammadin hum khawasul awliya, waliyan Allah su ne iyalan Annabi Muhammad. Wannan aƙida sufaye ce, za ka gani a littafin Alhakimu Tirmizi. Babu shakka suna da wannan fahimtar cewa iyalan Annabi su ne waliyan Allah. Ko ba sufaye kaɗai ba, akwai mabiyan al'imamu Ahmad bin Hanbal waɗanda suke ganin iyalan Annabi su ne Mutanen da suke kiyaye dokokin Allah cikin mabiyansa. To sai fahimta ta uku. Wannan fahimtar ita ce ta inganta. Suwaye iyalan Annabi Muhammad? Hum ahlu baitihi, su ne mutanen gidan manzon Allah. Hum khawasu ahli baitihi, wa hadha huwa al-manqul an Shafi'i wa Ahmad. Wannan ita ce fahimtar da aka samu daga al-Imam Shafi'i. Haka nan fahimta ta biyu ta al-Imam Ahmad bin Hanbal, kuma wannan ita ce fahimtar ma jikan Annabi Muhammad wanda ake kiransa Ash-Sharif Abu Ja'far, wato Muhammad bin Ja'far as-Sadiq, Muhammad bin Ja'far as-Sadiq wa gairihim. Suwaye iyalan manzon Allah? To babu shakka mutanen gidan manzon Allah su ne iyalan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma a nan to ana nufin mutanen gidan suwa, matansa na ciki ko ba sa ciki? Sai aka samu fahimta kashi biyu, wanda ma ya zo daga Limamu Ahmad. Na farko, annahunna lasna min ahlil baiti, matan Annabi ba sa cikin Ahlul Baiti, ba sa cikin iyalan da ake magana alu Muhammadin, ba sa ciki. Wannan fahimta guda. Kuma wannan fahimtar an same ta daga hatta sahabban Annabi Muhammad. Kamar misali akwai Zaidu bin Arqam. Zaidu bin Arqam babban sahabi ne, Allah ya kara masa yarda. Zaidu bin Arqam fahimtar sa kenan, iyalan Annabi su ne mutanen gidan Annabi, to amma banda matansa, banda matansa a ciki. Akwai wani hadisi da Limamu Muslim ya ruwaito, yana babu fada'ili Ali bin Abi Talib, hadisi na 2408. Shi wannan hadisin shi yake ba da misali. Akwai labarin da wani tabi'i da ake kiransa Yazid bin Hayyan, Yazid bin Hayyan, Allah ya mishi rahama, ya ba da labari, ya ce mu uku muka tafi wajen Zaid bin Arqam. In talaqtu ana wa Husayn bin Sabra wa Umaru bin Muslim. Su uku tabi'ai mutum uku suka haɗa kai suka taho wajen Zaidu bin Arqam, suka zo gidansa suka nemi zama da shi. Falamma jalasna ilaihi qala lahu Husayn, lokacin da muka samu wuri muka zauna, sai ɗaya daga cikinmu shine Husayn bin Sabra, sai ya ce masa, laqad laqita ya Zaidu khairan kasira, ya kai Zaidu, wallahi ka haɗu da alkhairi mai yawa. In ji wannan tabi'i yana gaya ma wannan sahabi. Wannan kamar bayan rasuwar manzon Allah kenan, shekaru sun yi yawa, sai aka samu wasu tabi'ai mutum uku suka zo gidan wannan sahabi. Da suka zauna da shi, sai ɗaya daga cikinsu ya ce, kai, ka haɗu da alkhairi mai yawa. Abin da ya sa na faɗa, ra'aita Rasulallah, ka taɓa ganin manzon Allah, wa sami'ta hadisahu, ka ji maganar manzon Allah, wa gazauta ma'ahu, ka yi yaƙi tare da manzon Allah, wa sallaita khalfahu, ka yi sallah a bayan manzon Allah. Sai sake cewa, laqad laqita ya Zaidu khairan kasira, lalle ya kai Zaidu, ka haɗu da alkhairi mai yawa. Kuma babu shakka haka ne. Duk mutumin da aka ce maka ya ga Annabi, ya ji maganar manzon Allah, ya yi sallah tare da manzon Allah, ya tafi yaƙi tare da manzon Allah, ai wannan makurar rahama ta tabbata gare shi. Matukar ya mutu akan wannan siffa. Idan ya mutu akan wannan siffa shine sahabi. Saboda ko zamanin manzon Allah an samu munafikai waɗanda sun ga Annabi, sun ji maganarsa, amma sai suka yaƙi manzon Allah. Shine sai shi wannan tabi'i ya ce, haddisna ya Zaidu ma sami'ta min rasulillah, mu uku ɗin nan mun zo gurinka saboda muna so ka karanta mana wani abu da ka ji daga manzon Allah. Sai ya ce masa, yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, wallahi laqad kabirat sinni, shekaruna sun yi yawa, saboda yana cikin waɗanda suka daɗe sun yi yawan shekaru kafin Allah ya karɓi ransu. Wa qaduma ahdi, al'amurana sun zamanto da ɗaɗɗu saboda rabuwana da manzon Allah, Annabi ya daɗe da rasuwa. Wa nasitu ba'd alladhi kuntu a'i min rasulillah.
Wani sashin abin da na haddace game da manzon Allah duk na manta. Kasan idan mutum yana tsufa, kaifin iliminsa raguwa yake, wanda Allah ne ya tabbatar da wannan. Zai baka ilimi, amma idan ya baka yawan shekaru, to waɗannan shekarun sai sun zama sababin da za ka zama mai mantuwa. Ya ce, to fama haddastukum faqbalu, abinda na baku labari faqbalu, ku karɓa. Zan yi iya ƙoƙari in gaya muku abinda na iya tabbatarwa, saboda yawan shekaru na na manta wasu. Wa mala, abinda kuka ji ban yi magana a kansa ba, fala tukallifunihi, to kar ku ɗora min wahala akan sai na gaya muku, saboda na manta ko kuma wajen bayani gare ku ma in samu kuskure. Sai ce, kama Rasulullahi yawman fina khatiban, an taɓa samu wani lokaci da annabi ya tsaya ya mana huɗuba, ana dawowa daga tafiya a wani rafi da ake kiransa Khummu baina Makka wal Madina. Wannan kogi yana tsakanin Makka da Madina. Manzon Allah ya tsaya a wannan guri, saboda dama shi rafi guri ne da matafiya kan ɗan yi zango, kasancewar akwai ruwa. To bayan zangon da suka yi a gurin, annabi sallallahu alaihi wasallam sai masahabbai huɗu ba, fahamidallaha wa asna alai. Annabi yayi yabo ga Allah, yayi godiya ga Allah, ya yabe shi, wa wa'aza wa zakara. Manzon Allah yayi wa sahabbai wa'azi, ya tunatar da su game da al'amarin Allah. Sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma ba'du, bayan haka, ala ayyuhan nasu, ya ku mutane, fa inna ma ana basharun, ni mutum ne, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ni mutum ne. Yushiku an ya atiya rasulu rabbi fa ujiba, nan gaba kaɗan jakadar Allah mahalicina zai zo gare ni kuma zan amsa mar. Wato Allah zai aiko ɗan saƙonsa wanda zai karɓi raina, yana zuwa kuwa ba zan fasa ba. Fa'uji ba dan amsa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan sai zamanto kamar wasiya ce manzon Allah yake masahabbai, yana gaya musu ajalinsa ya zo kusa. Sai ce wa anna tarikun fikum saqalaini, zan bar muku wasu wasiya guda biyu suna da nauyi. Awwaluhuma kitabullah, na farko shine littafin Allah. Riƙon alƙur'ani yana da nauyi, Allah ka samu iya riƙewa. Annabi ya ce fihi alhuda wan nur, cikin alƙur'ani akwai shiriya, akwai haske, Allah ka bamu. Sai manzo Allah ya ce fakhuzu bi kitabillah, sai ku yi riko da littafin Allah, wastamsiku bihi, ku damƙe shi, ku riƙe shi ya zama shine jagoran rayuwarka. Fa hassa ala kitabillahi wa raggaba fi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta kwadaitarwa game da riko da alqur'anin nan. Annabi ya dinga kwadaitarwa, yana wato zaburar da sahabbai akan muhimmancin riƙe alqur'ani. Sun makala sai annabi ya ce to na biyu, wa ahlu baiti, ina muku wasiyar kulawa da iyalan gidana. Udhakkirukumullah, ina tunatar da ku Allah fi ahli baiti, game da iyalan gidana. Udhakkirukumullah, ina tunatar da ku Allah fi ahli baiti, game da iyalan gidana. Udhakkirukumullah, ina tunatar da ku Allah fi ahli baiti, game da iyalan gidana. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna masa abubuwa da yawa, saboda haka yake gargaɗin sahabbai. To kaga dalilin da yasa al-Imam al-Barbahari yake cewa kai musulmi wajibi ne ka san iyalan gidan manzon Allah, wajibi ne ka daraja waɗannan saboda wasiyar manzon Allah. Fa a lokacin da Zaid bin Arqam ya karanta labarin nan, sai Husaini ya ce wa man ahlu baitihi, shi wannan tabi'i daga cikin mutum uku ɗin, sai ya ce masa suwaye iyalan gidan annabi ɗin? Saboda kamar yadda muka fara bayani, kalma ta al'ahlu tana da ma'ana mai faɗi. Saboda haka suna son shi Zaidu bin Arqam ya ayyana suwaye za a ce waɗannan su ne Ahlul Baiti. Ya Zaidu, alaisa nisa'uhu min ahli baitihi, ashe matan annabi ba sa cikin gidan iyalan gidansa? Ƙala sai Zaidu bin Arqam ya ce nisa'uhu min ahli baitihi, matan annabi suna cikin iyalan gidansa, walakin amma kuma Ahlu baitihi, iyalan gidan annabi da nake muku magana akai, waɗanda annabi ya yi wasiya a kansu, wato sai ya ce man haruma sadaqatu ba'dahu, su ne waɗanda aka haramta ma sadaka, an haramta musu cin sadaka. Su kaga kenan shi Zaid bin Arqam ya tabbatar da matan suna cikin iyalan annabi a kalma ta iyalai, amma waɗanda annabi ke gargaɗi game da su ba matan ba ne. Suwaye waɗanda Allah ya haramta musu cin sadaka daga cikin dangin manzon Allah? Sai ya sake tambayan shi, sai ce masa ya Zaidu, man hum, suwaye waɗanda an haramta musu cin sadaka, don za mu gane suwaye Ahlul Baiti. Sai ce hum alu Ali, iyalan sayyiduna Ali bin Abi Talib, wa alu Aqilin, da iyalan wan sayyiduna Ali shine Aqil bin Abi Talib, wa alu Ja'farin, da iyalan wan sayyiduna Ali har yanzu Ja'far bin Abi Talib. So yana nufin yaran Abu Talib, yaran Abu Talib, saboda ga Aqilu, ga Ja'far, ga Ali bin Abi Talib, dukkan su yaran sai Abu Talib ne. To sannan sai ya ce ba su kadai ba, wa alu Abbasin, iyalan Abbas. To ai Abbas ba yaron Abu Talib ba ne, Abbas kanin Abu Talib ne, shi ma babban manzon Allah ne. To tunda an ƙirga yaran Abu Talib an kawo Abbas, kaga kenan yaran Abbas gaba ɗaya suna ciki. Wannan sai ya nuna yana nufin yaran Abdul Muttalib, yana nufin waɗanda suka fito zuriyar Abdul Muttalib. Sai ya ce kullu ha'ula'i hurima sadaka, yanzu duk waɗanda ka ƙirga ɗin nan an haramta musu cin sadaka. Kala sai Zaid bin Arqam ya ce na'am, ƙwarai kuwa, dukkan su haramun ne su ci zakka, don ita kalmar zakka tana zuwa da ma'anar sadaka, amma sadaka wannan ana iya ba su, zakka haramun ce ga waɗannan dangi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ashe kenan akwai buƙatar mu san suwaye Ahlul Baiti bisa ga ta'arifi da aka samu daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah. To wannan fahimta guda kenan daga cikin fahimtar da aka samu game da ma'anar Ahlul Baiti, fahimtar Zaid bin Arqam, kuma malamai da yawa suna riko da wannan fahimta. To amma kuma ba ita ce mafi inganci ba, gaskiya ne. Wacce ce fahimta mafi inganci game da ma'anar Ahlul Baiti, iyalan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Shine Ibn Taymiyya ya ce inna azwajahu min alihi, matan annabi suna cikin iyalan manzon Allah. Su kaga kenan ba watsi za mu yi da fahimtar Zaid bin Arqam da ta zo a hadisin al-Imam Muslim ba. Ba shakka kamar yadda ya faɗa, Banu Hashim, Banu Hashim shi ne kakan shi wato mahaifin kakan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zuriyar Banu Hashim an haramta musu cin sadaka, cin zakka. Zuriyar Banu Hashim dukkansu suna cikin Ahlul Baiti, ba shakka. Amma ware matan manzon Allah kuskure ne. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin Ahlul Baiti, wannan ita ce fahimta mafi inganci. To sai dai me hujja, me hujjar da ta sa malamai suka ce Ahlul Baiti ya hada da matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Wato an samu sahabbai sun yi ma annabi tambaya sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo cikin hadisin Abu Humaidin As-Sa'idi, annahum qalu ya Rasulullah, sahabbai suka ce ya Rasulullah, kaifa nusalli alaika, ta yaya za mu maka salati, ka koya mana yadda ake salati. Sai manzon Allah ya ce kulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin. Ya karantar da su yadda za su yi salati din. Wanda hadisin yana Sahih Bukhari, babu hal yusalla ala gairin nabi, hadisi na 6360. Sannan kuma akwai hadisin Ka'ab bin Ujra. Ka'ab bin Ujra shi ma ya ce mun tambayi manzon Allah, kaifa salatu alaikum ahlal baiti, wanda wannan kalma ita ce take tabbatar da Fassaran da shi da kansa manzon Allah ya yi. Kaifa salatu alaikum ahlal baiti, yaya salati take gare ku ya ku mutanen babban gida, in ji Ka'ab bin Ujra. Sahabbai sun tambayi Annabi Muhammad, fa inna Allah qad allamana kaifa nusallimu alaikum, Allah ya karantar da mu yanda za mu yi muku sallama, amma yanda za mu muku salati ba mu sani ba. Sai manzon Allah ya ce qulu, ku riƙa cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hadisin muttafaqun alayh, yana Sahihul Bukhari hadisi na 3142 da kuma Sahihu Muslim, kitabu salati, babu salati ala nabi, hadisi na 619. Sahabbai sun tambayi Annabi yaya za a yi salati, sai Annabi ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Kaga Annabi ya tattaro iyalan gaba ɗaya. To idan ka dawo hadisin Abu Sa'id, Abu Humaidin As-Sa'idi, sahabbai sun tambayi Annabi har yanzu, kaifa nusalli alayka, ya za mu yi maka salati? Wannan wata riwaya kenan. Shi ma kuma hadisin yana Sahihul Bukhari, babu hal yusalla ala ghairin nabi. Sai Annabi ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim. Ya Allah, ka yi salati ga Muhammad da matansa da yaransa kamar yadda ka yi salati ga iyalan Annabi Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa zurriyatihi, kuma ka yi albarka ga Annabi Muhammad da matansa da zuriyarsa, kama barakta ala ali Ibrahim, kamar yadda ka yi albarka ga iyalan Annabi Ibrahim, innaka Hamidun Majid. Lallai kai wato mai cancantar yabo ne, Allah kai mai cancantar a jinjina masa ne. A nan kaga Annabi ya fassara alu da kanshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara alu da kanshi. A hadisin Ka'ab bin Ujra ya ce wa ala ali Muhammad kawai. Amma a wannan hadisi na Abu Humaidin As-Sa'idi, wanda sahabbai suka mai tambaya, sai manzon Allah ya ce Allah ka yi salati ga Muhammad da matansa da yaransa kamar yadda ka yi salati ga iyalan Annabi Ibrahim. Ashe mata da yara suna cikin iyalai. Wannan dalilin yasa wannan fahimtar ita ce mafi ƙarfi. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake magana game da iyalan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dangane da wannan fassara da malamai suke cewa iyalan Annabi sun shafi danginsa daga kan mahaifin kakansa, duk waɗannan iyalan manzon Allah ne, amma muminai banda kafirai. To sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wannan fahimta guda ce, yanda Ibn Taymiya ya kawo cikin kitab Minhaj Sunnatin Nabawiyya da muke magana akai, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ya ce Allah ka yi salati ga Annabi Muhammad da matansa da yaransa. Kuma wani abin sha'awa, lafuzzan salati da aka samu daga Annabi Muhammad, lafuzza na salati sun zo da yawa ingantattu, suna nan daban-daban. Lafazin da shi kansa Annabi ya fi riƙewa shine wannan lafazin salati wanda ya haɗa da matansa da yaransa. Wato bai cika riko da wannan mafi inganci da muke riko ba, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. La, Annabi ya fi riko da Allahumma salli ala Muhammad wa azwajihi wa zurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wanda Annabi yake tabbatar da matansa da yaransa. To wannan Annabi yana yawan riko da wannan lafazi na salati din. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin shi da kansa da ya ce Allah ka yi salati ga Muhammad da matansa da yaransa, sai ce kamar yadda ka yi salati ga iyalan Annabi Ibrahim. Idan aka ce iyalan Annabi Ibrahim, har da matansa da yaransa, Annabi Ibrahim alaihi salam. Shine Ibn Taymiya ya ce imra'atu Ibrahim, matar Annabi Ibrahim, min alihi wa ahli baitihi, tana cikin iyalan Annabi Ibrahim. Wa imra'atu Lutin, matar Annabi Lut, min alihi wa ahli baitihi.
Bi dalalatil Qur'an, abin da Alqur'ani ya nuna mana kenan. Fa kaifa la yakunu azwaju Muhammadin min alihi? Ta yaya za a ce ana magana akan iyalan annabi sai a ware matansa? Ta yaya za a yi haka ya faru? Baya ga cewar Alqur'ani da kansa ya tabbatar mana Annabi Ibrahim matarsa na cikin iyalansa, Annabi Lut matarsa na cikin iyalansa. In ka dubi ayoyi da za mu karanta, darasin sai ya yi tsawo. Ayoyin Alkur'ani waɗanda Allah da kansa ya tabbatar matan waɗannan annabawan suna cikin iyalansa. To ta ya za a ce shi kuma Annabi Muhammad sai a ware matansa a ce ba sa cikin iyalansa? Wali anna hadhihi al-aya, in ka dubi ma ayar da ta zo a Suratul Ahzab, ai gaba ɗaya tana magana ne ta dullu ala annahunna min ahli baitihi. Farkon ayar ma ita kanta ayar tana magana ne akan matan manzon Allah suna cikin iyalan Annabi Muhammad. Saboda haka yasa farkon ayan ana magana akan matan manzon Allah, a ƙarshen ayan sai ya taho da lamirin maza saboda ya gama da duka Ahlul Baiti, ba wai matan kaɗai ba. Wa amma al-atqiya'u min ummatihi, idan aka ce masu tsoron Allah fa, ta ina za a aje su? Mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mabiyan Annabi kamar kai idan kana tsoron Allah, kana cikin mabiyan manzon Allah, masoyan manzon Allah, ba za a saka cikin iyalai ba. Me dalili? Saboda an samu hadisin Annabi Muhammad. Wannan hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1517. Annabi ya ce, inna ala bani fulan laisu li bi awliya'a. Kaga Annabi yana tabbatar mana akwai ahluhu, iyalansa, akwai auliya'uhu, majibantar manzon Allah. Sai ya ce, wa inna ma waliyallahu wa salihul mu'minin. Manzon Allah ya ce majibinci na shine Allah, kuma majibinci na shine mumini na ƙwarai. Saboda haka duk inda aka samu musulmin ƙwarai, waliyin manzon Allah ne. Allah ya samu gani. Saboda haka kana zama cikin waliyai ne, masoyan Annabi Muhammad, amma ba za a sa ka a cikin iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Saboda haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Jala'ul Afham, shine littafin da aka rubuta akan salati ga manzon Allah. A dai tarihi ba a rubuta littafi da ya maganin salati wanda ya fi shi daraja ba. Littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kafin shi babu littafin salati mai falala, babu wanda ya rubuta littafi gabaninsa. Saboda haka yasa Jala'ul Afham littafi ne mai kima, Allah ya mishi rahma. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya rubuta littafin ne kawai saboda bayani akan salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka dubi shafi na 173, ya ce don haka in ka dubi tarihin malamai masana tun daga kan sahabban Annabi Muhammad har zuwa yau, yana nufin har zuwa zamaninsa, za ka ga cewar fahimta kashi huɗu aka samu game da suwaye iyalan Annabi Muhammad. Na ɗaya, fahimta ta farko ita ce fahimtar Zaid bin Arqam da muka kawo hadisi a kai. Humul ladina harumat alaihimus sadaqa. Suwaye Ahlul Baiti? Yace su ne waɗanda an haramta musu cin zakka. An haramta musu cin zakka. To duk wanda aka ji an ce an haramta masa cin zakka, babu shakka yana cikin Ahlul Baiti. Daga kan waye? Banu Hashim, wanda shine mafi inganci, mahaifin kakan manzon Allah, zuriyar Banu Hashim gaba ɗayansu an haramta musu cin zakka, dai sadaka. Sadaka ana iya ba su, babu shakka, amma shi kansa manzon Allah baya cin sadaka ɗin kanta. Amma dai Ahlul Baiti su ne aka haramta ma cin zakka banda sadaka. To duk wanda ka je an ce an haramta masa cin zakka daga cikin dangin manzon Allah, wannan babu shakka yana cikin Ahlul Baiti. Wannan fahimta ta farko kenan, kuma gaskiya ne. Wato bayanin da Zaid bin Arqam ya kawo gaskiya ne. Fahimta ta biyu ita ce alun nabiyyi, iyalan annabi su ne zuriyar annabi da matar manzon Allah da kuma dangin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kaga an ɗauko sama da kuma ƙasa, an ɗauko saman annabi da ƙasansa. To wannan fahimtar ita ce mafi inganci. Banu Hashim da matan manzon Allah, sannan ka haɗa da zuriyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam, waɗanda su ake ce ma Ahlul Baiti. Domin haka idan aka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, wannan addu'ar tana komawa kan iyalan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tun daga kan Banu Hashim har zuwa ga matan manzon Allah da kuma ‘ya'yan zuriyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan fahimta biyun su ne ingantattu idan ana maganar akan Ahlul Baiti. Idan dai kana son magana ka ta samu hujja, ko dai ta hadisin manzon Allah ko ta ayar Alkur'ani, dole sai ka tsaya ga fahimta biyu ɗin nan. Fahimta ta farko, Banu Hashim. Fahimta ta biyu, Banu Hashim a hada da matan annabi da zuriyarsa. Wannan fahimta ta biyu ita ce mafi inganci. Wanda ya zo cikin Jala'ul Afham, bayanin Ibn al-Qayyim Jawziya. Amma cewa mabiyan annabi har tashin kiyama su ma Ahlul Baiti ne, ba shakka za ka yi karo da wannan fahimta, kamar manyan malamai irin al'imamun Nawawi, Allah ya mishi rahama, al'imamun Nawawi, al'imamun Azhari, akwai manyan malamai da ke da wannan fahimta, kamar yadda muka ce fahimtar sufaye ce, fahimta hatta al'imamu Malik, duk wanda ya bi annabi Muhammad yana cikin iyalan manzon Allah. Wannan fahimtar tana da rauni, ba ta da hujja. Haka nan fahimtar cewa masu kiyaye dokokin Allah su ne auliya'u Muhammadin, aluhu humul atqiya min ummatihi, mai tsaron dokokin Allah, wanda shine fahimtar sufaye, duk wanda ya zama waliyin Allah ne to yana cikin iyalan annabi Muhammad. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Ragib da muka karanta bayaninsa, littafinsa Mufradatu Garibul Qur'an. Haka manyan malamai magabata suna tafiya a kai, illa dai fahimta tana da rauni. Fahimta biyu ɗin nan su ne suka inganta. Abu na uku game da iyalan annabi Muhammad shine wajibi ne ka san suna da falala. Wajibi ne ka san suna da falala. Me yasa aka ce wajibi ne? Ai ka daraja wanda Allah ya daraja shi. Misali a nan shine matan annabi Muhammad. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala daga cikin iyalan manzon Allah babu waɗanda Allah ya fitar da darajarsu da kansa kamar matan manzon Allah. Saboda haka za ka samu ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke tabbatar da darajar matan annabi Muhammad. Na ɗaya, a Suratul Ahzabi aya ta 6, farkon sura, Allah Maɗaukaki ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Allah ya ce annabi ne mafi dacewa mutum ya girmama fiye da shi kansa, saboda ai darajar manzon Allah ta fi taka. A matsayinka na masoyin annabi, ya kamata ka fi daraja annabi fiye da daraja kanka. Ya kamata ya zamanto kimar manzon Allah tana gaba da kome a gare ka. Shine abin da Allah ya faɗa. Kun ji abin da Allah ya fara faɗa, ya ce ya kamata shi mumini ya zama annabi ne a gabansa fiye da komi. Aula, Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Yau da za a ce za a zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kai za ka samu kuɗi, to gwamma ka mutu ba a zagi manzon Allah ba. Shine abin da Allah ke faɗa. Ya zama annabi ya fi cancantan a kare shi fiye da ranka. To da Allah ya faɗa sai ya kawo mafi kusa da annabi, sai ce to matan shi uwayenku ne, in ji Allah. Kaga an ce a duk duniya babu wanda ya kamata ka daraja fiye da manzon Allah. To sai Allah ya ce to matan annabin uwayenku ne. Idan aka ce matan annabi uwayensu, ana nufin uwayen muminai. To yanzu a nan idan ka yadda kai musulmi ne, dole ka gaskanta wannan aya, domin aya ce ta Alƙur'ani ko? Aya ce ta Alƙur'ani. Allah da kansa ya ce matan annabi uwaye ne gare ka. Idan mutum ba taɓaɓɓe ba zai iya zagin uwarsa? Allah ya samu gane. A suratul Ahzabi, wanda akan fassarar wannan ayan al-Imam al-Qurtubi, in ka dubi tafsirinsa al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, mujallal na 14 shafin 123, al-Imam al-Qurtubi Ya ce, sharrafa Allahu ta'ala azwaja nabiyhi, babu shakka Allah ya daraja matan manzon Allah, bi an ja'alahunna ummahatil mu'minin, saboda Allah ya saka matan annabi uwaye ne ga muminai. Duk wani musulmi matar manzon Allah uwa ce gare shi. Abinda zai baka mamaki, hatta Sayyidina Umar yana da rai, yassa matar manzon Allah ne, dole ya kira ta cikin ummahatul mu'minin. Allah ya mai da yassa ta zama uwa gare shi. Sayyidina Abubakar sahabin manzon Allah ne, yassa tana auren manzon Allah, sai aka waye gari Aisha ta zama uwa ga sayyiduna Abubakar. Saboda haka yasa babu darajar da aka yi ma Ahlul Baiti kamar wannan, wanda Allah da kansa ya tabbatar da haka. Ya fara da bayanin darajar manzon Allah, abin da ya biyo baya matan manzon Allah. Ya fara magana akan darajar manzon Allah, sai ya kawo maganar matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi wujubi ta'zimi. Me yasa Allah ya yi haka? Saboda wajibi ne akan duk musulmi mabiyin manzon Allah ya girmama matan Annabi Muhammad. Wal mabarra wal ijlal, dole ne mu girmama su. Shi yasa Allah ya kawo bayanin a cikin Alkur'ani. Ai ba labari ake gaya mana kawai ba, ba wai ana gaya maka ai ba kamar annabi a duniya, babu kamar manzon Allah, matansa babu kamar su. A'a, Allah ya ce matan annabi uwaye ne gare ku. Yanzu wannan kalmar kai tunani a kanta. Allah ya ce matan annabi uwaye ne gare ku. Ai ba ya labari ya ba mu ba, ya gaya mana ne don mu san darajar matan manzon Allah, yanda za mu daraja Annabi Muhammad. To fa kar mu ɗauka wai muna daraja wata mata ce ta daban. Allah ya ba ta darajan da shi kansa annabi ba zai iya ba ta ba, saboda in ba don Allah ne ya faɗa ba, manzon Allah ba zai iya kansa wannan dokar ba. Amma sai Allah ya ce matansa uwaye ne gare ku. Idan aka ce matan annabi uwaye ne gare mu, Allah yana cewa to dole mu daraja matan manzon Allah. Wa hurmatur nikahi ala rijali, sannan idan aka ce matansa sun zama uwaye, to maganar aure ta ƙare. Saboda haka yasa bayan rasuwar annabi duk matansa babu wacce ta yi aure har Allah ya karɓi ranta. Wa zai neme ta? Babu. Baka isa ba, Allah ya hana. Allah da kansa bi an ja'alahunna ummahatul mu'minin wa hajbihinna radiyallahu anhunna bi khilafil ummahati. Akwai inda kuma suka bambanta da uwayenmu. Kamar misali kai mahaifiyarka idan zaka shiga wajenta ba sai ta sa hijabi ba, amma matan annabi Allah ya ce uwa ce gare ka, sai ce kuma dole ta sa hijabi kafin kai magana da ita. So don ma an datse maka wata kafa da kake iya ganinta, bare har ka yi tunanin maka aure ta. Saboda haka matan annabi ta inda suka bambanta da uwayenmu, uwayenmu muna iya ganin su babu hijabi, da mahaifiyarka da kanwarka da yarka, saboda kai maharami ne gare su. So amma banda matan Annabi Muhammad, matan manzon Allah akwai shamaki. Saboda haka Allah maɗaukaki ya ce ba ku yin magana da su illa min wara'i hijabin. Wannan doka ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya matan annabi suna daidai da uwayenmu, malamai suka ce saboda tausayin matan annabi ba a daidaita shi da wata mace sai ta uwa. Kamar yadda Allah ya ce, bil mu'minina ra'ufur rahim.